Mutanen da aka ba su kyautar miliyan ɗaya su biyu, sai ɗaya ya kasance ya sa kuɗin shi a gaba, yana cin abinci, yana sayan kaya, yana biya ma kanshi buƙatu da wannan kuɗaɗen. Ɗayan kuma sai ya sa kuɗin a cikin kasuwanci, yana biya ma kanshi buƙata kuma yana samun riba. Sai dai riban da yake samu, ko kuma na ce expenses nashi, abin da yake ci ya fi samun shi yawa. Dukansu mutanen nan guda biyu kuɗinsu zai ƙare duka, da wanda ya sa kuɗin shi a kasuwanci da wanda ma bai sa kuɗin shi a kasuwanci ba, dukansu kuɗinsu zai ƙare. Amma a cikinsu na waye zai fi saurin ƙarewa? Wanda nashi zai fi saurin ƙarewa shine mutumin farko wanda aka ba shi kuɗin shi ya kasance yana biya ma kanshi buƙata, bai sa kuɗin a wani jari da yake jujjuyawa ba. Kasancewan kuɗin kawai ɗibanta ake ana ci, dole kuɗin za ta ƙare. Haka zalika wanda ya ɗauki kuɗin shi ya sa a hannun jari, amma cin da yake ma kuɗin ya fi samu wanda yake yi. Zai iya ɗaukan dogon lokaci yana cin kuɗin, amma tabbas wannan kuɗi zai ƙare, sabida kuɗin da yake shigowa bai kai kuɗin da yake fita ba. To a hannu ɗaya kuma, a wani gefen, wani wanda aka bashi wannan kuɗi sai kasance shi ya sa hannun jarinsa kuma yana maintaining, ma'ana abin da yake ci bai kai abin da ke samu ba. Ga kuɗin ya miliyan 1 kuma ya kasance yana jujjuyawa, kuma abin da yake ci wato bai kai abin da yake, ma'ana abin da yake samu ya fi abin da yake ɗaukawa yake ci. Tabbas kuɗin shi zai yi wahala ta ƙare kuma kuɗin shi zai dinga haɓakuwa. Kalma na investment yana nufin sanya hannun jari. Wannan aji ne na koyon a kalmomi na Turanci ko kuma koyon Turancin gaba ɗaya. Duk da haka ba shi zai hana mu dinga wayar ma junanmu da kai ba. Idan kana da kuɗi, a madadin ka zauna da kuɗinka kana cin kuɗinka akai akai, ya fi dacewa ka sa kuɗinka a hannun jari ka ɗan dinga jujjuyawa ko da kana cin kuɗin ne. Kun ga mutumin farko da bai juya kuɗin shi ba, kuɗin shi zai saurin ƙarewa. Mutum na biyu, kuɗin shi zai kasance bai yi saurin ƙarewa ba, ko da shike kuɗin zai ƙare, saboda abin da ke ci ya fi abin da ke samu, amma ya fi gwamma gwamma zai ɗauki dogon lokaci yana cin kuɗinsa. Wanda mutum na uku shi kuma yana cin kuɗin shi a hankali, samun da yake ya fi ƙarfin abin da ma yake ci. Investment. Kalma na investment shine sanya hannun jari ka dinga yin wani kasuwanci saboda samun riba. Idan ka amfani da wannan bidiyon, ka liking bidiyon nan, ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci. Dan wa Aliyu Rilwanu, sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.